Zaune ba ta ƙare ba, Dauda Kahutu Rarara ya ƙara tsinewa Davido a hirar da aka yi da shi a yau. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa zaune ba ta ƙare ba bayan da aka hango Dauda Kahutu Rarara ya ƙara tsinewa Davido. Hakan ya biyo baya ne tun bayan da aka hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Duk inda ka shiga, musamman ma Facebook, TikTok, za ka ci karo da wa'annan faifan bidiyo, ko kuma dai in ce wannan faifan bidiyo na hirar da aka gudanar tsakanin Dauda Kahutu Rarara da wani ɗan jarida, inda Dauda Kahutu Rarara fa ya ƙara tsinewa Davido, sannan kuma ya kora masa da wasu buhun ashar. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. To ku biyo mu sai ku ji abubuwan da suka faru. To da fari dai a yau ranar Asabar an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu ma musamman TikTok ana ta ririta wannan faifan bidiyo, inda Dauda Kahutu Rarara fa ya gamu da wani ɗan jarida, inda kuma shi kuma ɗan jaridan ya jefo masa tambaya shin me ya haɗa su da Davido, har ta kai ta kawo ya fito yana zazzagin sa. To a halin yanzu fa Dauda Kahutu Rarara hakan bata canza zani ba, domin kuwa ya ƙara ɗuɗɗura masa ashar. Masu sauraron mu, kar ku manta ku daure ku danna min subscribe. Ga faifan bidiyon sai ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode.
Kawai mutum yanzu fa in ya ci abinci, ya ci ya ƙoshi, yana shiga ɗaki kunna fanka, sai ya kunna waya. Ai mu ba ma yi, mu ba ma wane, ƙarya ne. Daman wa ice ka yi? Rayuwa fa da muke kenan. Dan uwanka ne fa yake so yanzu. Dan uwanka ne fa yake so ya ga sirrinka. Da yarinya ta yi tsirara ko a yaya ko a mistar ta yi. Wa'innan mutanen ne ba, to wa'innan mutanen zaka jira ka ce wai sai sun maka mai kyau. Abin da yake faruwa, na faɗi wannan maganar akan Davido. Amma yawanci masu halayen Davido, masu tunani irin nashi, abin me aka cewa su sun san wannan me aka ce halin su ne, kuma sun san gaskiya.
Ban gane ba.
Yawwa, kamar abin da na gaya maka ya faru da mamana. Da Atiku ya magana sai ta ƙara kwana 11 ba ta fito ba. Kuma da a rana ake so, me aka ce ake sa ran za a kama wanda suka kama ta, ko dai a ɗauko ta ko kuma a kamo wanda suka kama ta su da suke. Amma da Atiku ya magana a media, sai wasu 'yan ta'adda suka sare ta a hannun suka tafi. Ko 'yan kwana-kwanan nan, ka gane abin da ya faru. A 'yan social media su me aka suka jama wannan janar din wanda Allah ya yi, me aka ce, wanda Allah ya ƙara kwanan shi. Da aka kama Janar Rabe da 'yan ta'addan da su sun yi negotiating akan miliyan 5 da daddare. Suka ce ba su yadda ba, miliyan 6 ba su yadda, miliyan 7. Suka ce to da safe za a kawo, su kuma suka ce he 10. Suka ce da safe dai za a kawo insha Allah miliyan 7. Suka ce Allah ya kai mu goban. Ka san kafin goban ta yi, washe gari me aka ce da gari ya waye, aka je aka ɗauki hoton mota shi janar din. 'Yan social media kawai suka fara ɗorawa an sace Janar Rabe da shi da matar shi. Su kuma wasu 'yan ta'addan manyan wanda suka fi wannan hanyoyi sai suka zo sai suka karɓe shi. Sai suka ce ba me aka ce ba deal za a yi ba. Ba sai za su yi ba, deal za a yi. Su suna da makaman da suka fi nasu. Saboda suna da gurin da za su aje shi kuma. Saboda haka yanzu amma in an kira su ce miliyan 100. Wa ya kashe Janar Rabe? In ka ga media ce. Kaga wanda ya san wannan, in dai bai sani ba yake yi, to zai daina. Ka gane, in kuma ya sani da gangan yake zai ci gaba. In kuma dan siyasa ne yake bashi kuɗi, sai ya ci gaba da bashi kuɗi na yi. Amma waɗannan midiyan nan, wannan content creator ɗin nan, yawanci su suke tallata wannan abun. Tallatawan shi yake sa kaso suna ƙari. Wa'annan da a ce wannan ba a tallata ba, da wa'ancan ba su san waye aka kama ba. Da sun zo iyakarsu miliyan 5 ɗin nan ko miliyan 6, in Allah ya yi ma a zai rasu, to sai dai mutum ya sare shi a gidan shi sai ya rasu, tunda Allah ya kawo iyaka. Amma da yake Allah wannan me aka ce shine sababin mutuwar. Daga maganar da media ta ɗauka, an kama general da shi da matar shi, yanzu general ma kawai wasu manyan 'yan ta'addan wayannan ma ban san sunansu ba gaskiya, dan a kasan group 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 ne, ban san sunansu ba. Su suka karɓi Janar Rabe a hannun wayannan da matar shi, sai ƙara shiga daji da su. Kaga abu ya tashi kenan, farashi ya tashi. Su suka ce he miliyan 100, su wa'ancan ma suka ce miliyan 140, suka ce a'a, me aka ce a karɓi 100, dan so suke su karɓi kuɗin za su canza guri. Haka fa ake me aka ce a rayuwa da muke kenan. Dan uwanka ne fa yake so yanzu, dan uwanka ne fa yake so ya ga sirrinka. Da yarinya ta yi tsirara ko a yaya ko a mistar ta yi, wa'annan mutanen ne ba, to wa'annan mutanen zaka jira ka ce wai sai sun maka mai kyau, sai sun yabe ka.
Mutanen da yanzu chatting kake da budurwarka, chatting da budurwarka, ina son ki, kina so na, ki mun kiss, mun kiss, wannan in ya fita ya zama bala'i a gurinka, dan shi za a riƙa ɗagawa sai ya zama trending. Babu wani abu na muhimmanci wanda yanzu malami zai je kan mumbari, comedy kawai zai riƙa yi, sai minti 20 bai jawo aya ɗaya ba. Kawai sai dai ya ce sai mun ci uban wani, Allah ya tsine mu wani, haka ke wa'azi. Duk irin wannan ba ma so mu. Ni na almi aka ce me aka ce almi me aka ce Allah ka tsare ni umma masoyina mabiyina ƙarya. Duk abin da zan daga zuciyata yake yi. Ni mabiyana sun dame ni cewa lallai lallai matsalar tsaro in riƙa magana, dan Allah ya kamata in sa baki yanayin da ake a ƙasar nan. Ni ba za ka gaya min yanayi ba, ni mutumin karkara ne, kuma ni ba mai gudun mutane na ba ne. Don ni me aka ce, sai me aka ce, an na gada sai wata 3 aka hutu, ka gana cikin talaka kenan, ba za ka gaya min komai ba. Saboda haka na ce mutanenmu da muka haɗa ƙungiya, na ce ni ba zan yi wani abun ni kaɗai ba, dan a ni kaɗai ɗin ina yi, ina yi, ina yi, amma ba wanda zai san ina yi. Kuma ni yanzu ba zan zo in ma me aka ce an ce Bola Tinubu, zan zo in faɗi wata magana in yi terere in ce ne waƙa ba, tunda ina editing ɗin shi, zan iya samun shi, zan iya samun BP, zan iya samun me aka ce IG, zan iya samun minista na tsaro, zan iya samun NSA, zan iya samun DS, shugaban DSS. To yanzu in na zo na ce da Allah na fito da wata magana, tsakani da Allah na yi tereren maganar, na musu adalci, zan je in gaya musu. Amma sai na ce to mu haɗa ƙungiya, mu ƙara ƙarfi, muryar mu ta ƙara amo, sai mu tafi mu nemi wannan bayanan. Shine muka je majalisa gurin Abba Bichi.
Amma kai ka fuskanci ƙalubale, watakila abin ya zo daidai da ranar an sace Janar Rabe, kai kuma can ka je ka haɗa su ana wannan.
Ai wannan daban. Ai yanzu wancan aikin da muka je, ai aikin Janar Raben ne. Mun je mun ci ana matsalar tsaro, na ce ranka daɗe, ka bamu menene matsalar tsaron nan ne, me ake ciki ne, mutanen mu sun kasa ganewa, tun masoyan mu suna mana kara, sun daina mana kara. Saboda haka me zaka iya gaya mana? Ya ce to gaskiya maganar tsaro babu wanda zai iya faɗin matsalar tsaro. Ya ce ka waiga bayan ka, je ka tambayi ɗan sanda da ke bayan ka, iya limit ɗin shi ne yake tsayawa. Ita harkar tsaro haka take. Saboda ka nemi waɗanda suka suna da rubi da harkar tsaro, wa kake so a kira maka, ko wa kake so a magana da shi, ka je ka yi magana da shi, ya gaya ma abin da zaka faɗa. Ni zan iya faɗin ɓangare na, ayyuka da aka yi a arewa ko abubuwan da ake so a yi ko wanda ake yi yanzu, zan iya gaya maka. Amma dai matsalar tsaro duk wanda ya ce zai gaya maka ƙarya ne. Da muka je da aka haɗa mu da wanda za a haɗa mu a guri na sai da aka fara gaya mana, an ce kacalla kacalla wa'annan masu runduna an kashe ya fi guda 800 a karan bata. Irin an je a ritsa su a kama, sai su buɗe wuta, sai a harbe su, a harbe su, a kama wasu. Irin wannan abun, irin wannan mutanen. To yanzu wannan maganar kawai zan zo in faɗa da baki, kuma da aka ce jami'an tsaron suna nan, ka gane, ai ba zan yi ƙarya wannan abun ba. To in na gaya masoyi na kuma abin da zai ji daɗi, kamar zan yi kuma ba gaskiya ba ne, me haƙƙin abu. Amma na karɓo gaskiya in gaya maka zahirin gaskiya, wannan abun sai mun yadda za mu daina gaba ɗayan mu. Ni da nake social media in tallata abin da ya kamata, kai da kake da shi ka tallata abin da ya kamata. Saboda in an zo siyasa daman waye ce maka kawai mutum yanzu fa in ya ci abinci ya ci ya ƙoshi, yana shiga ɗaki ya kunna fanka, sai ya kunna waya, ai mu ba ma yi, mu ba ma wane, ƙarya ne. Daman wa ce ka yi cewa ai ka zaɓi naka in zaɓi nawa, ka gane? Bola Tinubu ya fito, wane ya fito, wancan ya fito, wancan, ka zaɓi wanda kake so. Amma ni kuma zaka ce na zaɓi naka ne? Ai fahimta ka fahimta ka ce, tunda har baka fahimce ni ba, ni ba zan fahimce ka ba. Saboda haka to in mun zauna a haka lafiya za mu zauna. Amma dan Allah dan Annabi mu daina siyasa, mu daina siyasa da tsaro. Shi tsaro shi me aka ce, na manta an gaya maka, shi Davido kanin uban shi ne ke takara a Akwat, mu kuma muna APC. Shi sa yake sai bata gwamnatin mu dan jam'iyyar mu ta samu matsala, ka gane? Kuma wallahi ba zai samu nasara ba da ikon Allah. Ba haka ake yi ba, ba siyasa a tsaro. Dukkanin me aka samu muna doron tsaro ne, duka muna doron doka ne. Saboda haka in ba haka ba, ya zaka je ka ɗauko abin da sirrin cikin gidanmu ne? Ga misali na baka yanzu, yakka in an saki baka so a sani, bare me aka bare wannan kai kwabe. Amma ka zo ka mu ka tona mana asiri a gaban duniya, wai kana zuwa America, America da take yaƙi, yaƙi take, yaƙi ake take cewa a zo a sulhu.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu fa zaune bata ƙare ba tun bayan da aka gudanar da hira fa da Dauda Kahutu Rarara ya ƙara tsitsinewa Davido, sannan kuma ya ɗuɗɗura masa ashar. To amma a hakan fa shi Dauda Kahutu Rarara yana iƙirarin kansa shi mai hankali ne ko kuma shi mai ilimi ne. To amma fa in dai haka ne, to ilimin ka bai maka amfani ba, domin kuwa da ilimin ka yana amfani da bai Allah Subhanahu wata'ala ma sai da ya ce wa laqad karamna bani adama. Allah ya riga da ya karrama ɗan adam. To bai kamata ko da ya ɗan adam yake ba, ko da miskini ne, bai kamata a zage shi ba. To amma sai gashi kai Dauda Kahutu Rarara ka fito kana ta tattara 'yan jaridu kana zazzagin Davido. Duk da dai Davido ba a cikin addinin Musulunci yake ba, to hakan bai kamata ba, bai kamata ka zage shi ba. Na faɗa na ƙara. Masu sauraron mu, muna ƙara muku tuni, dan Allah idan ba ku danna subscribe ba, ku daure ku danna yanzu domin samun sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode, kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta Labarun TikTok. Mun gode da bibiyar mu, sannan kuma ku ci gaba, insha Allah za mu dinga kawo muku zafafan labarai daga wannan tasha tamu mai albarka ta Labarun TikTok. Mun gode.